Rahman Rahim. Kamar yadda muka saba, idan muka gama karatun littafin Allah za mu yi addu'a. Saboda yana cikin manyan-manyan ayyuka da musulmi yake yi, kuma ya nemi falala a wurin Allah, ya nemi bukatun shi a wurin Allah. Ballantana mu dai yanzu 'yan Najeriya, kuma musamman mu 'yan arewa ɗin nan, muna da bukatu masu yawa a wurin Allah Rabbul Alamin. Kuma da ma Allah shine Allahu Samadu. Shine As-Samadu, shine abun nuhi da bukatu. Kuma shi Allah yana son a nihe shi da bukatun. Kafin mu yi addu'a, akwai ɗan bayani gajere. Na ci karo da wani faifan bidiyo na sauti wanda ministan tsaro Mutawallen Maradun, Allah subhanahu ta'ala ya taimake shi, ya gabatar daga ne DCL ko DCL Hausa, game da abin da ya shafi masu suka shi, game da abin da ya shafi masu suka shi. Ya ce duk wani wanda yake masoyin shi ne na Allah da gaske, tsakani da Allah yana son shi, to ya ce idan ya ji wani ya soke shi, bai yahe mashi ya mai da martani ba. Ya ce yana neman addu'a ce, Allah ya taimake shi ya sauke amanar da Allah ya ɗora mashi na tabbatar da tsaro a ainihin wannan yanki namu na arewa. Ya ce a taimake shi da addu'a, Allah ya taimake shi ya tabbatar da aikin da Allah ya ɗora mashi. A taimake shi da addu'a, Allah tabaraka ta'ala ya ainihin shirya shi, ya ɗora shi akan madaidaiciya, kuma Allah ya yarda da shi. Kuma wannan magana da ya yi ita as-sunna, wagga magana da ya yi ita as-sunna ga dukkan wani wanda yake musulmi ne, shugaba ne wanda yake buƙatar addu'a, kuma yana akan wani aikin da manzannin Allah da annabawa duka addu'a suka yi, kuma ita suka nema. Annabi Nuhu addu'a ya yi, Annabi Isa abin Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Salihu, Annabi Hudu, da shugabansu gaba ɗaya, sauran annabawa da shugabansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'a suka yi akan yaƙi. Idan ana cikin gumurzun yaƙi, addu'a ake yi. Saboda haka muna ƙara kira ga ainihin mabiya wannan ma'aikaci namu wanda ya tsaya yana wannan aiki kuma ya fara samun nasara, da cewa duk wani wanda yake son shi da gaskiya, in dai don Allah yake son shi, to ya bi shi da addu'a. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin maganganun da ya ce addinu nasiha, kunna liman qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa amatihim. Daga cikin nasiha ga jagorori shine ya musu addu'a, addu'a ta shirya. To ya nemi a yi mashi addu'a, don haka abin da as suna shirya mashi addu'a. Kuma ba shi ɗaya za mu addu'a, mu wa sojoji addu'a gaba ɗaya, mu wa DSS addu'a, mu wa duk da jami'an tsaro gaba ɗaya da 'yan sanda da kowa, dukkan wasu addu'a. Wato ko da ana da wani abu a cikin zuciya na sharri ga su ga jagorori namu, to Allah tabaraka ta'ala zai canza wannan sharri ya koma alheri, domin Allah shine musarriful qulub. Gwamnan Katsina ya ce ba irin kalan da basu kama ba, ga kasa ɗin yana yawo. Yace sun kama jami'an tsaro, sun kama malamai, sun kama 'yan kasuwa, sun kama 'yan siyasa, sun kama maza, sun kama mata a cikin wannan matsalar ta tsaron nan namu na arewaci. Ashe kaga duk wani wanda ya shiga aikin ya ce zai yi, to yana buƙatar a yi mai addu'a ne. Kuma shi Allah na iya canza ɗan adam ba ma to ai Allah shi ya yi shi, shi ya yi shi ai. To babban abin da muke buƙata shine ga mabiya Matawalle su watsar da duk wani wanda zai ta kafa hoton Matawalle ne mai raddi. Suwa shi wanda ya kafa hoton Matawalle raddi, Allah ya shiryar da shi, kuma Allah ya fahimtar da shi abin da ya fi dacewa. Sannan su wa Matawalle addu'a, Allah ya taimake shi, shi ma ya shirya da shi, ya kare shi daga wani raunin da yake da shi idan yana da shi.
Ya ƙarfafe shi, ya shirye shi, ya ɗora shi akan wannan aikin, ya yi shi yadda ya kamata, ya kuma taimake shi da dukkan wasu za su iya taimaka mashi, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tabbata mana Allah bai bar shi da dubararsa ba. Allah ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah ya ce Annabi Muhammadu, to Allah shine wanda ya taimake ka da nasararsa wanda babu sababi, wa bil mu'minina, sannan ya taimake ka da mu'minai masu baka goyon baya, su ne sahabban shi Annabi Muhammadu. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu taimako daga Allah kai tsaye, sannan Allah tabaraka ta'ala kuma ya hore mashi wasu mutane waɗanda za su taimaka mashi. Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake cewa in Allah na so, idza arada Allah bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidiqin. Idan Allah yana son shugaba da alheri, sai ya bashi mai mashawarci, minista ko na kusa da shi, jami'i na gaskiya. In nasiya zakarahu, in ya manta ya tuna mashi, wa in zakara a'anahu, idan ya tuna ya taimake shi. Wa idza arada Allahu bihi ghayra zalika ja'ala lahu wazira su'in. In kuma Allah ya nihe shi da sharri, ma'ana ghayra zalika, wato ghayra abin alheri kenan, wanda ba alheri ba, ja'ala lahu wazira su'in, sai Allah ya sanya mashi mummunan minista, mummunan muqarrabi, mummunan jami'i, mummunan wanda yake abokin shawara. In nasiya lam yuzakkirhu, in ya manta ba zai tuna mashi ba, wa in zakara lam yu'inhu, idan ya tuna ba zai taimake shi ba. Saboda haka Matawalle da dukkan jami'an tsaro na tim ɗin tsaron na Najeriya gaba ɗaya, muna buƙatar yi masu addu'a. Kada ka jira sai sun baka kwabo. Tsaron ya tabbata, mu je mu nemi kwabo mu da kanmu. Dama mu ba ragaye ba ne, mu masu neman kwabo mu ne da kanmu. Amma matsalar tsaro ta hana, matsalar tsaro ta kashe kasuwai, ta kashe kasuwancin arewa, ta kashe noman arewa, ta kashe kiwon arewa. Wannan abubuwa mu kuma su ne arzikin mu arewa. Ta kashe mutus, ba wani wanda yake dan lumfasawa in ba wanda yake cikin gwamnati ba. Amma duk wanda da kansa ya dogara, to arewa ƙasa yake. To muna buƙatar addu'a ga Matawalle, muna buƙatar addu'a ga masu sukan Matawalle dai a cikin wannan mawƙifin, a cikin wannan matsayin dai da ake ciki. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sako shi da aya: wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wannan nasiha da Matawalle yake buƙata, kuma ni ma na goyi bayan wannan nasiha. Ina kira ga masu sukar Matawalle kuwa Allah ku ɗaga kafa, ku ɗaga mana kafa a daidai wannan lokaci, ku ɗaga kafa. Suka ku ga Matawalle ga yanzu babu abin za ta kawo mana illa durƙushewa. Tsakani da Allah, a ɗaga kafa. Yanzu akan yaƙi muke, ba ma son yaƙin nan ya wuce sati, ya wuce sati 3, ya wuce wata ɗaya ba a samu yani aiki ya yawa ba. Wannan kuma abin da yake nuna na biyu shine Matawalle ya san abin da yake yi, kuma ya san menene a gabansa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da aka turo shi yana aiki, ya samu aka samu wanda suke cece kuce a kansa, kafirai. Allah ta'ala ya ci gaba da ainihin lallashinsa, ya ci gaba da lallashinsa cewa ka ci gaba da aikinka, kada su hana ka aikinka, kada su hana ka aikinka, kada su hana ka aikinka, kada baƙin ciki ya sa ka dawo kai ta mai da martani, yi ta aikinka kawai. To wannan duk wani wanda zai wa wani shugaba martani, ya ta mai shi martani, ya ta mai da shi martani, ya ta mai da shi martani, ya ta mayar da martani. Duk da ita ka'idar demokuraɗiyya ka'ida take na a mayar da martani. To sai mu aji demokuraɗiyyanci, mu dakatar da martanin, mu mai da hankali akan abin da ake gaban mu a yanzu. Yanzu gashi alhamdulillahi an fara samun nasara, to muna son wannan nasara ta ci gaba. Don haka muna kira ga masu bayar da ga masu wa Bello Matawalle martani, don Allah su tsakaita, su dan sausauta mana tukuna. Yanzu a fagen yaƙi ake. Yawa a bari a samu kan al'umma ta haɗu a wajen ba da goyon baya a gama wannan aiki. Kuma ana da ittifaƙi cewa abin da ya kawo wannan matsalar tsaro ta Zamfara wa ma haulaha ta kai irin wannan lokaci shine matsalar siyasa da aka siyasantar da matsalar tsaro. 'Yan siyasa nan sun yi buƙatar kujerarsu bisa ga ainihin zaman lahiyar al'umma. Sun yadda ainihin jinin al'umma su dinga tsiyaya. Allah ta'ala ya shirye da su gaba da ya shirye da mu. Innahu zalika alqadiru alaihi. Mu salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, ga mu ga littafin ka, kuma mun zauna saboda shi. Allah, mun sa shi a matsayin kamun kafa zuwa gare ka da ka arzuta mu shiga aljanna firdausi. Allah, duk yadda al'umura suka rikice mana a wannan duniya, Allah kar ka batar da mu. Allah kar ka batar da mu. Allah kar ka bari a batar da mu. Allah kar ka bari mu batar da kanmu. Allah kai sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah ka sa mu fi ƙarfin shaiɗan. Allah ka sa mu fi ƙarfin shaiɗanun mutane. Ya Allah, muna roƙonka ka shirya da zuriyarmu, ka shirya da tarbiyyar iyalanmu, ka arzita mu arziki mai yawa wanda bai da iyaka amma mai albarka. Allah, ka azurta mu arziki na duniya da lahira, ka ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, ka ba mu zaman lahiya a jikinmu da aljihunmu da masallatanmu da makarantunmu da Najeriya mu da Afirka ɗinmu. Allah, ka taimaki duniyar musulmi da musulunci, ka shirya da Matawalle zuwa ga abin da zai amfanar da mu kuma ka karfafe shi. Allah subhanahu ta'ala, ka fahimtar da masu suka shiga yanzu halin da ake ciki, su bar suka shi, su ainihin bashi goyon baya domin mu fita cikin gulbi ko tekun da muka shiga muna iyo. Ya Allah, muna roƙonka tabaraka wa ta'ala, Allah ka yaye mana matsalar tsaron na arewacin Najeriya. Albarkar wannan littafi da ke gaban mu, ya Allah, muke sa shi a matsayin kamun kafa zuwa gare ka, ya Allah rabbul alamina, ya Allah rabbul alamin, ya Allah rabbul alamin. Allah, muna roƙonka albarka wannan alƙur'ani, Allah ka yaye mana wannan bala'i ya zama mana tarihi. Allah subhanahu wataala, ka taimaki Matawalle akan wannan yunkuri da yayi. Allah ka kare shi ga dukkan wani abun da zai tare shi ya hana shi wannan aikin. Allah ka fahimtar da dukkan wani wanda yake wannan yanki cewa wannan aikin namu ne gaba ɗaya, sai mun haɗa kai, mazanmu da matanmu da sarakunanmu da malamanmu, sannan a yi nasara. Allah, kai ka tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shi karan kansa, wato sai da ya samu haɗin kan al'umma sai ya yi nasara. To muna roƙon Allah ka ba mu haɗin kai mu yi nasara akan wannan yaƙin. Allah ka ba mu haɗin kai mu yi nasara akan wannan yaƙin. Taron nan namu muna da buƙatu, kuma Allah kai kaɗai kake iya biyan buƙatun nan. Allah, muna roƙonka, kowa ɗinmu nan ka san buƙatarsa, Allah ka biya mashi. Ko muna roƙonka ya Allah, akwai mutane da yawa suke taimaka ma wannan karatun da wannan makarantar, kuma suna da buƙatu a wurinka, kuma ka san su ko su waye su. Allah, muna roƙonka biya musu da buƙatunsu na alkhairi. Duk wani wanda yake da hannu a wajen taimaka a wajen wannan karatun da ya tabbata na littafin Allah, da waɗanda suka ba da kuɗi a sayo littattafai, da waɗanda suke da hannu ko da a wajen sharing ɗin karatun ne, Allah muna roƙonka tabaraka ta'ala ka biya musu da buƙatunsu na duniya da lahira. Allah tabaraka ta'ala, ka azurta mu shiga aljanna baki ɗaya, ka kare mu dukkan sharri ma zahara minhu wa ma batan, sharrin da ya boyu da wanda ya bayyana. Allah subhanahu ta'ala, Allah ka kare mu daga gare shi. Allah ka ba mu alkhairi ma zahara minhu wa ma batan, alherin da yake na bayyane da ainihin boyayye. Allah, mun dunkule bukatunmu gaba ɗaya na alkhairi, Allah ka yi mu sanin su, Allah ka ba mu duniya da lahira. Allah, mun dunkule dukkan sharrin da muke tsoro, Allah ka yi mu sanin sa da kan nau'ukansa, Allah ka yaye mu baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ala barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.